Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littafinmu mai suna Ni da Matata a karo na biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a kodayaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Da daɗi babu daɗi, aka shafe wata 3 da ƙarin auren Salis. Ashe Amira ta samu ciki watansa 2. Safiya ta yi tunanin hakan a lokacin da take laulayi, amma Salis yake ta maimaita mata malaria ce take damunta. Haka ta taɓa ji daga bakin yayarta da ta zo dubiya tana cewa, "Oh, wannan malaria ta sako ki a gaba. Allah dai ya yi." Su ma 'yan uwan shi da suka zo dubiya ta ji suna zancen malaria. Ita dai bata ce komai ba, tana dai mata sannu don amai take ta yi sosai, ga yawan zazzaɓi da take yi, ko girki ba ta iya yi. Dama sharar tsakar gida, gyara kicin da wankin banɗaki tun da ta zo ba ta taɓa yi ba. Safiya ce take yi. Da ta ga yadda take jin jiki sai ta yanke shawarar ta dinga yin girki da ita. Amma Salisu ce Hajiya ta ce za ta dinga aiko mata da abinci. Haka kuwa aka yi. Kullum sai ta aiko mata da abincin rana da na dare da na safe, kuma shi da kansa yake haɗa mata shayi. Ita dai ta ɗauki ido ta zuba musu. Wata rana da ta dama kunu da safe, Amira ta kira Na'ima ta ce ta je ta ce a san mata kunu. Safiya ta zuba mata, ta kai mata da kanta. Salisu ma ya sha ya tafi kasuwa. Babu jimawa ta ji sallamar Fa'iza. Lokacin tana tsakar gida tana wanke-wanke, ta ɗan saki fuska ta ce, "Yaya ce, sannu da zuwa." Ta haɗare ta ce, "Yauwa." Ta wuce ta shiga ɗakin Amira. Can sai ga Salisu ya shigo. Ya shiga ɗakinta da mamaki ta ce, "Mantuwa kai ne?" Ya ce, "Ban sani ba. Safiya, me kika saka mata a cikin kunu?" A firgice ta ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Amira mana. Daga bata kunu ta sha ta fara ciwon ciki. To wallahi idan wani abu ya samu cikin nan ba zan bar ki ba." Kafin ta dawo daga mamaki ta ji yaya Fa'iza tana faɗin, "Ka fito mu tafi asibiti kafin burinku ya cika. Ai laifinka ne, sai da aka gargaɗe ka kar ta ji zancen cikin nan, amma ka zagaye ka faɗa mata, gashi yanzu za ta zubar da shi." Tuni ƙwalla ta kawo a idonta, ta fito tana rarraba ido ta ce, "Wai me kuke nufi ne? Me ya samu Amira?" Yaya ta zaburo ta ce, "Ke da rufe mana baki, makircinki a kanki zai ƙare insha Allahu." Ta wuce ɗakin Amira. Salisu ya bi ta, tana nan tsaye. Sai gashi yaya ta riƙo Amira take ta ciccijewa, tana sunkuyawa riƙe da ciki. A gabanta suka fice daga gidan. Ta zauna a nan ƙofar ɗakin, ta yi shiru tana tunanin mafita a yanzu. Ta karaya da makircin Amira, kuma ta lura muddin ba ta ɗauki mataki ba sai ta raba ta da igiyan aurenta. Amma ta wacce hanya za ta samu mafita? Salisu bai san kissa ba. Duk abin da ya gani ko ya ji baya bincike yake yanke hukunci. Ya yarda da matarsa sosai ta yadda har ya manta wace ce ita. Ya manta abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Amma babu komai, tunda ita makirci ta riƙe, ita kuma za ta riƙe Allah ta ga tsakaninsu wanda zai kyakkyawan ƙarshe. Sai bayan azahar suka dawo daga asibitin. Lokacin ta gama girki tana ɗaki a zaune, har da 'yan uwan Amira aka zo ana ta jiyo su suna ta zage-zage. Daga zantukansu nasu ta gane cikin bai zube ba. Ita dai ta shiru a ɗaki har suka gama suka tafi. Bayan la'asar ta fito, ta shiga kicin, ta ga Amira za ta shiga banɗaki. Safiya ta tsarkake zuciyarta ta ce mata, "Ya jikin?" Ta jiyo da idonta tana murmushi.
Ta ce jiki alhamdulillahi. Safiya ta shige ta batta da wuri ta gama girki ta shiga gidan Maman Affan. Tun sanda ya ce kan Maman Affan ta sake shigowa, ba ta sake shigowa ba, kuma ba fushi ta yi ba. Ta fahimci Safiya sosai, don haka ta daina shigowa saboda sama mata maslaha. Amma ita Safiya tana shiga kullum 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 suna chat. Abin da ya faru ya mata ciwo sosai, kuma ita ce abokiyar shawararta. Saboda haka duk ta ba ta labari. Mama Affan ta ce tabɗijan, lallai kin gamu da makira, ga kike kamar ruwa, baki da wani zafi, idan an baki dabara kuma ba kya iyawa. Ta yi huci ta ce ko na yi ni nake kwana a ciki. Daga ƙarshe saboda baban Na'ima yanzu babu ni a zuciyarsa, yana zaune ne da ni kawai don ba shi da dalilin da zai faɗa idan ya sake ni. Maman Affan ta ce haka dai za ki dage ke ma, ki dinga yi mata ƙissan nan fa. Wani wajen idan an yi faɗa wani riba ake ci. Da wuri ya dawo saboda yanayin jikin nata. Tana zaune tana danna waya, ta ji shigowarsa ta ajiye wayan ta kwanta. Ta kwanta ya ga ɗakin Safiya a kulle, ya shiga nata ɗakin ya ƙarasa yana taɓa goshinta. Ya ce sannu ya jikin? Ta ce da sauƙi, cikin dai har yanzu bai daina ba, bai daina ba. Ni tsoro nake kar cikin nan ya zube. Ya ce sun ce dai zai daina kuma ba zai zube ba insha Allahu. Ya ce Safiya ta fita? Ta ce eh, tun kafin la'asar Maman Affan ta zo suka fita. Ni fa na yi shiru ne ma don a zauna lafiya, amma ya tattara natsuwarsa ya ce menene? Ta ce shi kenan dai, an ce zato zunubi. Ya ce baby ki faɗa mini mana, me kike zato? Ta ce to ni dai jiya Maman Affan ɗin nan ta zo sun fita unguwa da Safiya, da suka dawo na leƙa ina neman ɗan aiki. Su kuma sun dawo suna ƙofar gidanta. Sai na ji tana cewa Safiya wannan a kunu za ki saka mata, amma ni na zata ko yaranta ta karɓan mawa magani. Ƙirjinsa ya fara bugawa ras, ya yi matuƙar ɓaci. Ya tashi a fusace ya ce wato da gaske Safiya so take ta ga bayan cikin nan. Cikin muryar marasa lafiya Amira ta ce a'a fa, zato zunubi. Ni ma abin da ya sa na yi zargi saboda na ga haka kawai ta kawo mini kunu. Rai a ɓace ce to ke ma banda kwaɗayi kin ji suna zancen amma yau ta baki kunu kika sha? Ta maraice ta ce tsautsayi dai. Ya ɗauki waya ya kira Safiya. Suna cikin fira wayar ta yi ƙara, ta duba ta ga shi ne mai kira, ta ɗaga da sallama. Ya ce kina ina? Ta ce ina maƙota. Ya kashe. Ta tashi ta ce bari na je, ina ga ya dawo. Tana yin sallama ya fito ya tare ta a tsakar gida. Amira ta bi bayansa da gwalo. Ta tashi tana leƙo su ta windo. A fusace ce da izinin wa kika fita? Ta ce nan maƙota ne fa, na ga ina shiga kuma kai ka ce ba sai na tambaya ba. Ya ce ban raba ki da Maman Affan ba? Ta ce ka ce dai ta daina shigowa amma baka raba mu ba. Ya ce tun da ke yarinya ce sai na yi miki dalla dalla kenan? To ina nufin babu ke babu ita har abada, tunda ba mutuniyar kirki ba ce. So take ta rage mini gida, ta hana ni zaman lafiya. Da hankalinki da wayanki ta koya miki bin bokaye. Bokaye? Ta tambaye shi ran ta ɓace. Ya ce eh mana, idan ba haka ba ina kuka je jiya kuka karɓo abin da kuka saka wa matata a cikin kunu? Safiya ta ce baban Na'ima, ba ni da bayanin da zan yi maka saboda ko na yi ba za ka fahimta ba, amma a nan gaba za ka gane. Matuƙar muna tare ban taɓa zuwa gurin boka ba, kuma miji ko kishiya sun yi kaɗan su saka ni na shirka. Ya ce ni dai daga yau babu ke babu matan nan, kuma zan sami mijinta na faɗa masa. Idan na sake ganinta a gidana kotu ce za ta raba mu. Ke kuma kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Wallahi ko menene ya sami cikin matata ke ce, kuma ba zan yafe ba. Banda kin shirya makirci akan me zaki ba ta kunu? Safiya ta haɗiye yawo mai ɗaci ta shige ɗakinta. Ya biyo ta ya ce ina yi miki magana kin bar ni saboda kin maida ni wawa ko? Har yayi rashin mutuncinsa yayi ya gama, bata ɗaga kai ta kalle shi ba. Haka ta kwana zuciyarta cunkushe da baƙin ciki da tunanin mafita. Bayan sati ɗaya Safiya ta yi mopping ɗin kicin ta fito tana share tsakar gida. Ta jiyo Amira ta shiga kicin ɗin ta ƙwalla ƙara.
Gaban Safiya ya faɗi, Amira ta ƙara ƙwalla ƙara, sannan ta nemi waje ta kwanta a kicin ɗin. Safiya ta ci gaba da shararta tana karanto addu'ar nan ta neman tsari daga masifa, yayin da Salis ya fito da gudu daga ɗakinsa yana faɗin, "Amira, menene?" Sai da ta yi ƙara na uku sannan ya gano inda take. A guje shiga kicin ɗin, yana shiga ya yi wata wawuyar sufa su ya teku da ƙasa, ya daga kai ya kalli Amira da take wanwar tana riƙe da ciki, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya burta yana tashi zaune, ya riƙo ta ya ce, "Me yake faruwa ne?" Amira ta ce, "Wayyo bayana da marata, ina shigowa na ji santsi ya kwashe ni." Yana tashi tsaye don ɗaga ta, santsi ya ƙara kwashe shi. Sai a lokacin kuma ya ga abun kamar miyar kuka a ƙasa, har kayansa sun ɓaci. Ya ƙwalla wa Safiya kira, ta shigo ganin yanayin da suke ciki, ta ce, "Subhanallahi, me ya faru?" Salis ya ce, "Wani irin wulaƙanci ne za ki zubar da miya mu taka mu faɗi?" Amira ta fashe da kuka ta ce, "Karkashi ne wallahi, na ji ƙamshinsa. Maman Na'ima, me na miki za ki jiƙa karkashi ki zuba min? Me cikin jikina ya miki? Ko menene ai, ko menene ai ni da ni, ai da ni zaki, shi babu ruwansa." Ta fashe da kukan ƙarya don a jiƙe ta taho da karkashinta ta zuba shi a cikin kicin, ita san ba shi ne ya kada ita ba. Safiya ta ce, "Duk abin da kika yi mini Allah ya miki, aniyarki ta biki, kuma Allah ya yi mini sakayya. Ke da ƙaunar mijinki da ɗaurin gindinsa yake neman ganin bayana, ni kuma da Allah na dogara." Ta fara kuka ta ce, "Baban Na'ima, ka natsu kafin ka yarda da maganarta. Ka san tun ina yarinya ba na cin miyar karkashi, haka baka taɓa ganin karkashi a gidan nan ba. Me kai mini da zan so ganin bayan cikin matarka? Ka yi mini adalci." Ya riƙo Amira suka dabda fita daga kicin ɗin. Ta kalli Safiya ta yi mata siririn gwalo ba tare da ta yarda Salis ya gani ba. Ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, ya ɗauko waya ya ce, "Bari na kira yaya mu tafi asibiti." Ta riƙe hannunsa ta ce, "A'a, na ji ma cikin ya lafa, bari zuwa anjima idan na ji wani abun sai mu tafi, kuma ba na so ka kira wani sai su ga laifin matarka. Irin wannan babu daɗi, ai ta cewa tana yi mini abu." Ya ce, "Ai ta yi na ƙarshe, don yau ba za ta kwana a gidan nan ba." Ya fice ya shiga ɗakin Safiya, zaune ya tarar da ita tana share ƙwalla. Ya ce, "Safiya, me Amira da cikinta suka tsare miki a gidan nan?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To me yasa kike son ganin bayansu?" Ta ce, "Ban yi mata komai ba, Allah ne shaidata, amma ban ce dole ka yarda da ni ba. Idan baka yarda ba, duk hukuncin da ka ga da ka yanke zan karɓa." Ya ce, "Gaskiya Safiya, halinki ya canza tun da na ƙara auren nan. Amira tana zaune da ke zuciya ɗaya. Wallahi wancan na kunun ma sai ce mini take zato ne, kuma zato zunubi ne. A wannan karan ma yanzu ita ta hana ni kiran kowa saboda ba ta so a ga laifinki. To a gaskiya wannan shine na ƙarshe. Duk ranar da haka ya sake faruwa ba za ki kwana a gidan nan ba." Ta ce, "Na gode, amma zan tafi tun yau kafin ya sake faruwa." Ta tashi ta ɗauko jaka ta fara zuba kaya. Ya ce, "Ni ban ce ki tafi ba tukunna." Ta ce, "Gara na tafi saboda na san sai ya ƙara faruwa. Na haƙura da aurenka, zan gwada rayuwar da babu kai na gani, duk da na san ba abu ba ne mai sauƙi rabuwa da wanda ka saba da shi. Na gode da komai." Lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi, yana son Safiya. Halayen da take tsiro da su ne kawai yake jawo musu matsala. A hankali ya ce, "Kar ki tafi." Ta ce, "Ta ya zan zauna ina cutar da matarka da ɗan cikinta? Ai gara na tafi ɗin." Ya ce, "Ya wuce, amma don Allah ki dinga tunani kafin ki wani abu. Kishi fa ba hauka ba ne." Ya fice jiki a sanyaye. Ta matsar da jakar, ta fashe da kuka tana kallon 'ya'yanta da suke rakuɓe a gefe suna kallonta. Ta gama kukan ta share hawaye, ta haƙura da tafiyar. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.